A yau 26 ga watan Oktoba 2022, wannan kotu ta saurari ƙarar matar da ta aikata zamba. Don haka wannan kotu mai adalci za ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 5 ko kuma tarar Naira 250,000. Za a tafi da matar gidan kaso, amma idan har da akwai wanda zai tsaya mata, to fa za ta iya samun 'yancinta.
Hausa mugu ne wallahi, ya za a iya bari wannan mata ta yi shekara 5 saboda ɗaya a tsaya mata? To mu alkali mun saya mishi.
To tunda an samu wanda zai tsaya mata, ba za a kai ta gidan kaso ba. Kai kuma yaya sunanka?
Sunanmu ne dan bayar ba.
To za ka biya tarar Naira 250,000 don wannan baiwar Allah ta samu 'yancinta kamar yadda ka faɗa cewa ka tsaya mata.
What? Menene?
Naira 250,000.
Na 250,000 naira o.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi oga alkali mun zauna mishi. Kamar kwanta mishi.
Wato ainihin ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment. Wayannan su ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen saka muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.